Shehu ya ambaci kusan suna 40 na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Al-mu'udi, al-mani'u, akramul khalqi nafsan, akramul khalqi sihiran, akramul khalqi nasaban, akramul khalqi ilman, akramul khalqi adaban. Ƙwayar tana da girma kamar ƙwai. Ƙwayar idan manzo Allah ba babba ce, farin fari tar, bakin baki wuluk. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsoron Allah, shine atqal wujud. Duk wanda ka ji an ce ya zama gausi, to a lokacin, a zamanin shine atqal wujud. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare idan tururuwa tana rarrafe akan dutsen Safa kamar tafiyar mil 3 a cikin duhu, Annabi yana hango ta da ƙarfin gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Lahadi, 14 ga watan Zulƙida, hijira 1441, daidai da 5 ga watan Julai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron fassarar diwanin Maulan Musa Ibn Faidati, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, a cikin izu na biyu, izin Iksirus Sa'adati fi madhi Sayyidis Sadati sallallahu alaihi wasallam. Shehu yana fassara mana harful aini a barkun ba da na hawal marabi iyalma'u. Muna cikin baiti na 18, wa azanuhu mausulatun bi tafakkurin. Malam Umarul Faruk na Malam Ibrahim Shehi zai ja mana karatun diwani.
Ka dinga maimaita zikiri sau uku ka ake yi, ba da ka kama kanka kama.
Malam Muhammad Bashir Yusuf zai ja mana bakin diwani. Shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akaramakumullahu, bismillah.
الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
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 وآذانه موصولة بتفكر، وإن قال قال الفصل والحق يرجع.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وينظر لا زوى وللعبد غالبا، يسوق سحابا والملائك تتبع.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وجيد رسول الله يشبه دمية، إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وكاللؤلؤ المكنون والمسك أرقه، ومثل رسول الله لم يز مجمع.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وآلم خلق الله آدل خلقه، من الناس أسخى بل من الناس أشجع.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وكاللؤلؤ المكنون والمسك أرقه، فمثل رسول الله لم يز مجمع. وعالم خلق الله أعدل خلقه، من الناس أسخى بل من الناس أشجع.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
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 لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله
لا إله إلا الله، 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 محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، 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 محمد رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الفاتح لما خفي من معاني الألفاظ، والشكر له على ما من به علينا من مصاحبة الأيقاظ، والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائد إلى طاعة مولاه بما وعى من اللين والإجلاز، وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين أتنوا بالعلم تعلما وتعليما حتى كثر فيهم العلماء والحفاظ. أما بعد، ينوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Za mu ci gaba da sana'ar mu wadda muka fi ƙwarewa cikinta, ita ce mahabbatin rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
وصلى الله
Tsiran Allah ya ƙara tabbata a bisa annabi wanda yake mai girma
على النبي
sallallahu alaihi wasallam.
وأحزانه.
Wato a baya Shehu radiyallahu ta'ala an wardahu annabi amin, bayan ya gama sifanta mana wato waɗansu ba'arin sifofin ma'aiki sallallahu alaihi sallama, sai ya ce to bari in gaya muku yanayin girman kansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wa hamatuhu uzuma, kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da girma ƙwarai, li sha'rin tarajjulun, sannan yana da tajiya a cikin gashinsa, wato annabi ne mai babban kai mai tajajjen gashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa khafidu ɗarfin, sannan annabi ne wanda yake mai yawan sunkui da gani ƙasa, kullum kansa yana ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sakitun, mai yawan kawaici, mai yawan kawaici. Kawaici yana daga cikin ɗayan rukunan walitta guda huɗu. Baitul wilayati qussimat arkanuhu sadatuna fihi min al-abdali ma baina sumtin wa atizalin da'imin wal ju'i was sahrin nazihil gali. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsawon kawaici ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har yana faɗa a hadisi, man samata naja, wanda ya shiru ya tsira. Bawa yaksha'u, wato motsin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da natsuwarsa, maganarsa da shirinsa yana nuna maka tsoron Allah. Da'iman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama motsinsa da natsuwarsa tana karantar da bayi cewa shi mai tsoron Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shine yau kuma za mu tashi wa ahzanuhu mawsulatun bi tafakkurin wa in qala qala al-fasla wal haqqa yarji'u.
وأحزانه.
Yace to yanzu kuma tunda na gama gaya maka wato girman ƙoƙon kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da kuma irin kyawun gashin da ya lulluɓe ƙoƙon kansa sallallahu alaihi wa alihi sallama, na gaya maka yadda yake walƙata idanuwansa. To kuma yanzu zan gaya maka idan damuwa ta same shi ya yake yi,
Sallallahu alaihi wasallam.
idan baƙin ciki ya same shi ya yake yi. Saboda kai ma idan kana cikin damuwa ko kana cikin baƙin ciki, to ka san abin da ya dace ka yi. To shine ya ce wa ahzanuhu, kaga baƙin ciki ko kuma damuwa ko ɓacin rai idan ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama,
موصولة.
To abin sadarwa ne, Wannan bakin cikin ko wannan damuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukar ta ne isadar da ita da tunani a cikin halin da al'ummarsa za su kasance bayan wafatinsa, ko kuma ranar tashin alkiyama, ko kuma tunanin ya zama a cikin zatin Allah.
بتفكر
Idan kuwa ba haka ba, to baƙin ciki ko damuwa wato manhiyun ne anhu sallallahu alaihi wa alihi wasallama da nassin Alqur'ani. Ubangiji yana ce masa: wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun, inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Wannan cikin Suratul Nahl kenan, aya ta 127. To amma idan ka shiga cikin Suratul Namli, aya ta 70, zaka ji Allah yana ce masa: wala tahzan alaihim wala takun fi daiqin mimma yamkurun. Sannan a cikin Suratul Hijri, aya ta 88, Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya masa: wala tamuddanna aynaka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum wala tahzan alaihim. Kaga duk dai umurni ne akan kar annabi ya bakin ciki, kar annabi ya shiga bacin rai ko kuma damuwa. Wato abinda Allah yake nufi, la ta ta'assafu ala kufrihim haisu anzartahum falam yanzajiru wa lam yu'minu. Kar ka shiga damuwa ko kunci ko bakin ciki ko bacin rai akan lamarin kafirai dan ka gargaɗe su, ba su wa'azantu ba, ba su tsawatu ba, ba su yi imani ba. Kar ka shiga cikin bakin ciki akan wannan. Saboda haka alhuznu ma'anan shi bakin ciki ko damuwa, jam'insa al'ahzanu, bakan ciki ko kuma damuwoyi. Wa ahzanuhu, kaga damuwoyi ko bakan ciki irin na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama, to mausulatun wa yani abar sadarwa ce, muhtajatun, mausulatun muhtajatun bi tafakkurin fi imali aqlihi fi hali yatawassala ila halliha. Bakin cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abar sadarwa ce, wato abar buƙatarwa ce zuwa ga tafakkuri, wato a cikin a zatin Allah, ko kuma bakin cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar da shi, yana buƙatantar da shi wato a cikin aikatar da hankali a cikin wannan damuwa, domin ya sadar da shi ya zuwa yadda za a warware wannan damuwa ɗin. Domin bayan Allah suna faɗa: at-tafakkuru wal i'tibaru min abdal ibadatul abrar. Tunani da yawan lura yana daga cikin mafi girman ibadun kubutattun bayi zababbu a wurin Allah. Har ma suka ce a tafakkuri sa'atin abdalu min ibadati 70 sana. Tunani na sa'a guda ya fi ibadar shekara 70. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, malamai sun yi saɓani a nan, malamai da dama suka ce ya za a ce annabi mai sadajjen bakin ciki, bayan kuma Allah ta'ala ya hane shi daga bakin ciki ko damuwa? Daga cikin sifofinsa ma da'imal bishiri ko da'imul bishiri da hukar sinni, mai yawan murmushi, mai dariya da haƙori. In yi murmushi za ga haƙoransa farare, in yi murmushi za ka ga murmushinsa yana bayyana, za ka ga ushiryarsa tana walƙiya, haƙoran za ka ga suna mai sadajji abin sadarwa da bakin, mai sadajjen bakin ciki. Daga wannan sai a shiga wannan, daga wannan sai a shiga wancan, daga wannan sai a shiga wancan. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Har ma ana faɗi cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi sallama mafi yawancin rayuwarsa cikin ɓacin rai da bakin ciki, domin laisar lahu raha, bai da hutu. Kamar dai yadda Hindu ibn Abi Hala ya sifanta shi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutawasil al-ahzan. Yana ba Imam al-Hasan labari ne, jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ka ce in sifanta maka sifofin kakanka? Ya ce ƙwarai. Ya ce to ka sani kakanka mutawasil al-ahzani ne, da'imal fikrati, Laysar lahu rahatun. Kakanka mai sadajjen baƙin ciki ne, mai madawwamin tunani, sannan bai da hutu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana cewa inna Allaha yuhibbu kulla qalbin hazinin. Allah yana son duk wata zuciya wadda take shiga cikin baƙin ciki. Wato Allah yana son duk wata zuciya wadda baƙin ciki ya kama ta. Shi yasa ma zaka ji Maulan Mushi Ibrahim, Allah ya ƙara mar yadda, a cikin littafin Ruhul Adab yana cewa walazimil huzna wa zikral mauti la tansahu kaza su'alil maiti. Walazimil huzna, ka lazimci zama cikin baƙin ciki, wa zikiral mauti, da tunanin mutuwa, la tansahu, kar ka yadda ka manta da mutuwa, kaza su'alil maiti, haka nan tambayar da za a yi mamaci a kabari. Idan ba don wannan ba, to da ba za a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutawasil al-ahzani ba, saboda shi bakin ciki din yana da wani amfani na musamman. Sai dai shi bakin ciki kala biyu ne. Bakin ciki kala biyu ne. Akwai alhuznu sadiq, akwai alhuznul kazib. Akwai bakin ciki na gaskiya, akwai bakin ciki na ƙarya. Na gaskiya din shine bakin cikin da in ya kama bawa, wato zai kama shi ne a bisa rashin dacewa da wata ɗa'a ta Ubangiji da bai ba. Misali, yana bakin ciki akan bai samu jam'in sallah ba, ko raka'a biyu ta wuce shi, ko kuma bai samu ya yi lazimi akan lokaci ba, ko bai samu wazifa a jam'i ba, ko kuma wani sharifi ya zo bai samu ya ba shi hadiyya ba, ko makamantan waɗannan. Ko yana da wani buri a zuciyarsa na yi wa mahaifiyarsa wata hidima, sai Allah ya karɓi ranta, buƙata bata gama biya ba. To wannan bakin ciki ana kiran shi alhuznu sadiq. Ko kuma bawa ya dinga bakin cikin ina ma ban riski zamanin manzo Allah, ina ma da na riski zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi da kullun ina ƙofar gidan shi, wallahi da kullun ina cikin hidimarsa, wallahi da na riski zamaninsa da na halarci Uhudu, da na halarci Badar, wallahi da duk inda annabi ya taka a fagen daga da na halarta. Wannan ana kiransa alhuznul sadiq. Kuma abin da zai tabbatar da cewa bakin ciki ne na gaskiya shine aikin da mai bakin cikin zaka ga yana yi cikin bin Allah da'iman, cikin hidima ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'iman, ta yadda in an ce yana cikin bakin ciki zaka ce a lallai wani kam da ya riski zamanin annabi zai yi hakan. Amma ba wai kawai gafalalle ba, kawai ya zauna ana ta shaye-shayen sigari, yana zaune bakin hanya, ana sallah bai tashi ba, ana wazifa bai je ba, kullum wuraren banza yake zuwa, bai zuwa wurin bayin Allah na gari. Sannan ya ce a ai da na riski zamanin manzo Allah, ai da kullum ina ƙofar gidan shi, ai da ai yana da magada, ya baka je ƙofar gidansu ba. Kullum kana bakin kasuwa, kullum kana zaman dandali, kana gaya mutane cewa da ka riski ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zaka je ƙofar gidansa, ka je ƙofar gidan magadansa ba. To shi ko alhuznul kazib shine bakin ciki wanda yake na ƙarya, wanda zaka ga me shi har kuka yake akan wani abu ya faru bai samu ya bi Allah ba, bai samu, amma bayan ya share hawayen ba za ka ga ya tashi ya bi hanya ya aikata abin da zai kankare kurakuran da ya a baya ba. To wannan bakin ciki ne na ƙarya. Shi yasa bayan Allah sufaye suke cewa abdalul huzni huznul abdi ala ma fatahu min awqatihi ala ghairil muwafaqa. Mafificin bakin ciki baki ɗaya shine bakin cikin bawa a bisa abin da ya kubuce masa na daga wato biyayyar Allah tabaraka wa ta'ala, na daga biyayyar Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan suka ce sahibul huzni yaqta'ul maqamati ila hadratillahi tabaraka wa ta'ala fi sharin ma la yaqta'uhu man faqada huznuhu fi sinin. Wato ma'abocin bakin ciki yana yanke makamai Al-islam wal iman wal ihsan. Yana yanke manazilu tis'a: at-taubatu wal istiqamatu wat taqwa, as-sidqu wal ikhlasu wat tumanina, al-muraqabatu wal mushahadatu wal ma'rifa. A cikin wata guda zai yanke su kaf, wannan makaman da masaukansu. Ma'abocin bakin ciki, wanda bakin ciki ya taru a cikin shi. Shi yasa duk mutumin da Allah ke so ya zaɓa, to sai kaga Allah ya kawo masa dalilai na zama cikin ɓacin rai. Shine wannan ƙiyayyar makiya da irin maganganunsu da kalmominsu, domin Allah ne ke so ya tara maka wutar baƙin ciki domin motar tafiyar ka te ƙarfi. Gwargwadon zafin wutan mota, gwargwadon ƙarfinta, gwargwadon ƙarfin tafiyarta. To idan wutar ƙiyayyar makiya ta huru, to sai wuta ta motar zuciyarka sai ta zafi, sai kaga tana da ƙarfin tafiya zuwa ga fadan Allah Tabaraka wa ta'ala. Suka ce to mai baƙin ciki, mai zama cikin baƙin ciki irin wannan, yana yanke makamai, makaman da sai an yi wata guda, makaman da sai an yi shekaru za a kai, to shi a wata guda yake yanke su, saɓanin wanda shi kullum cikin jin daɗi yake, komai ya nema ya samu, kowa yana yaban shi, kowa yana son shi, sannan kuma bai da baƙin ciki a zuciyarsa. To wannan sai ya shekaru kamun ya yanke waɗannan makamai, amma ma'abocin baƙin ciki a wata zai yanke su, a wata yake yanke su. Ai ko na fulfuli ne, ka lura ka gani, talaka wanda yake da ɓacin rai na rashin abinci, rashin wurin kwana, yana gidan haya, damuwa da sauransu, za ka ga ƙarfin tafiyarsa, yawan na fulfulinsa ya fi na mai kuɗi. Mai kuɗi ƙarfe 8 ma ya yi bacci, yana ƙirga kuɗi zai yi bacci, yana cikin ƙirga kuɗi ba, in AC ya buge shi sai bacci ya kwashe shi, ƙwarai kuwa. Amma talaka, zafi da sauro da kuɗin cizo ma sun ishe shi, ga ɓacin rai, matarsa tana ta surutu, ba a kawo abincin dare ba, ba a yi cefane ba, ba a yi kaza ba, ga yara suna jin yunwa, ga ɓacin rai zai sa yanzu yanzu nan sai ka gan shi a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ishe ka cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutawasil al-ahzani ne, in ka lura da wannan da kyau, sallallahu alaihi wasallama, domin yana cewa inna Allah yuhibbu kulla qalbin hazinin, sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ɗansa Ibrahim, Ibrahimul Mu'azzam, yayi wafati, sai aka ga idan manzo Allah yana zub da hawaye, yana zub da hawaye. Aka tambaye shi sai ya ce tadma'ul ainu wa yahzanul qalbu wala naqulu illa ma yarda rabbuna, wala naqulu illa ma yarda rabbana, wa inna bika ya Ibrahimu lamahzunun, wa inna bika ya Ibrahimu lamahzunun. Ya ce lallai kam kun ga idona yana zub da hawaye ko? To idan ne yake kuka, zuciyar kuma tana cikin baƙin ciki, amma ba za mu furta wata kalma ba sai abin da zai yarda da mu ga Ubangijinmu. Ka sani ya kai Ibrahim, wallahi muna cikin tsananin baƙin cikin rabuwa da kai. To kaga ashe kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutawasil al-ahzani ne, wa ahzanuhu mawsulatun bi tafakkurin. Lokacin da sai da Khadija Ummul mu'minina matarsa, Allah ya kara mata yadda, ta yi wafati, sannan amminsa Abu Talib shi ma yi wafati, shekara guda suka yi wafati, sai sa shekarar amul huzni, amul huzni. So da kaga malamai da suke cewa ai annabi ya za a ce mutawasil al-ahzani, ya za a ce wa ahzanu mawsulatun bi tafakkurin? Annabin da shekara ma ya sa mata suna amul huzni, shekarar bakin ciki. Saboda haka wannan shine bakin ciki na gaskiya. Amma bakin ciki na ƙarya shine wanda yake janyo kaga mutum har yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka, amma bayan ya gama ba za ka ga ya zabura ya tafi zuwa ga aikata abin da Allah zai yarda da shi ba. To wannan shi ake kira alhuznul kazib. Hakika bayan Allah suna cewa kam min ainin jariyatin wa qalbin qasin, kam min qalbin jariyatin wa qalbin qasin.
Da yawa zaka ga ido yana kuka, hawa yana kwarara, amma zuciyar busasshiya kamar dutse. To wannan bakin cikin ƙarya yake, ba bakin cikin gaskiya ba. A cikin haƙƙin wannan bakin ciki na ƙarya shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari. Yake ce Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal huzni. Allah, ina neman tsari, ina neman ka tsare ni, ka kiyaye ni daga ɓacin rai da bakin ciki wanda yake na ƙarya. Shi bakin ciki ko damuwa ba abin nema ba ne, ba a nema. Karka ji mun ci ai bakin ciki shine ke ƙara wa bawa ƙaimi na tafiya, ka ce kuma Allah ya turo maka bakin ciki. Ba a nufin bakin ciki kuma ba a neman shi, saboda Allah yana faɗi wala tahinu wala tahzanu, kar ku yi rauni, kar ku yi bakin ciki. Kuma yana gaya annabin sallallahu alaihi wasallama la tahzan alaihim, samu bakin ciki a kansu, kar kai bacin rai a kansu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa babban sahibinsa shine sayyidina Abubakar Siddiqu, yana ce masa la tahzan inna Allah ma'ana, kada ka yi bakin ciki, Allah yana tare da mu. Sannan yan aljanna in sun shiga aljanna, godiyar da za su fara yi wa Allah shine alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazan inna rabbana lagafurin shakur. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya tafiyar da bakin ciki ga barin zuciyarmu. Kaga a nan zaka gane cewa bakin ciki ba abin nema ba ne, ba abin so ba ne, ba kuma abin nufi ba ne. To annabi sallallahu alaihi wasallama ahzanuhu mawsulatun bi tafakkurin, bakan cikinsa abin sadarwa ne da tunani a cikin zatin Allah. Ba bakin ciki ba ne mai sa raɗaɗi ko damuwa har ta kai saboda tsaba ɓacin rai ma ba za ka iya yin sallah ba, ko a yi sallah ba huduri. Ai shi bakin cikin dama cikin zatin Allah yake, saboda ka ba abin da yake jin daɗi kamar bautan Allah. Bakin cikin da zai hana ka ibada, wannan shine bakin ciki na ƙarya. Bakin cikin da zai sa ka ƙara himma wurin ibada, wannan shine bakin ciki na gaskiya. Wannan shine bakin ciki na gaskiya. Na'am.
Wa in qala,
Idan kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi magana, to yana faɗin abin da zai rabe tsakanin ƙarya ne da gaskiya, ko kuma abin da zai wato a bambance maka tsakanin abin da ke daidai da kuma abin da yake ba daidai ba.
qala al-fasla,
Kuma maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana fita ne daga bakinsa daki daki, dalla dalla.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa in qala, in manzo Allah zai magana, qala al-fasla, yana magana ne daki daki, dalla dalla. Sallallahu alaihi wasallam. Yani albayyinul wadihu zahirul ma'ana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana ne a bayyane, a warware, sannan a fili, mai bayyanannen ma'ana. Manzo Allah ba zai taɓa yin magana ba ka ji magana a dunkule, ka ji baka fahimta ba. Wa in qala qala al-fasla, yana magana zai maka magana daki daki, gwari gwari, dalla dalla. Albayyinul wadihu zahirul ma'ana sallallahu alaihi wasallam, la ziyadata fihi wala nuqsana ma'a kaunihi jami'an li ma'ani kasira. Sallallahu alaihi wasallam. In annabi zai maka magana to ba zai ƙara ba, ba zai rage ba. Ba yadda za annabi yana magana ka ji ka gaji da ji, ko kuma ka ce ka amma dai maganan bata isa ba, dama ya ɗan ƙara. In ya faɗi kaɗan ka ji ka ƙoshi, idan ya yi mai yawa ka ji ka daidai. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba a gajiya, ba a ƙosawa da maganarsa, sannan kuma ba a neman ƙari idan ya taƙaita. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wato maganarsa yana yin ta ne dalla dalla, daki daki. Shi yasa lokacin da al-Imam al-Hasan as-Sibdi, Allah ya ƙara mar yadda, ya zo wurin kawunsa Hind ibn Abi Hala, ya ce kawuna, sifanta min sifan kakana, ina so in ji domin in rataye da ita, in dinga koyi da ita. Sai ya ce masa to barka ji sharifi, kakanka sallallahu alaihi wa alihi sallama Kana mutawasilal ahzani, ya kasance mai sadajjen bakin ciki. Da'imal fikirati, mai yawan tunani. Da'iman za ka same shi ya yi shiru yana tunani a cikin Allah, cikin zatin Allah. Laisar lahu raha, bai da hutu. Ɗawilar sukut, mai tsawon kawaici. La ya takallamu fi gairi haja, annabi baya magana a cikin abin da ba a buƙatar a yi magana a kansa. Yaftatihul kalama, yana buɗe maganarsa, wa ya khatimuhu bi ismillah, ya fara da basmala ya cika da alhamdulillah. Wa ya takallamu bi jawami'il kalim, sannan yana magana ne da matattarin kalmomi. Kalamuhu faslun, maganarsa wato daki-daki, dalla-dalla, la fudula wala taqsira, ba daɗi ba ƙari. A cikin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ka samu wata kalma da za ka ce amma wannan ya aka shigo da ita, ai ba ta shafi abin da ake to ai nan wurin ai kamata a ƙara da kaza a ce kaza. To a cikin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wannan. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce wa in qala qala al fasla kalamuhu faslun la fudula wala taksir, ba daɗi ba ragi, sallallahu alaihi wasallam. An rawaito daga Ummul mu'minin sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana cewa ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasrudu kasardikum haza walakinahu kana yatakallamu bi kalamin bayyinin faslin yahfazuhu man jalasa ilayhi. Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya zubo zance irin yadda kuke zubo zance din, ku zauna ku dinga shata labari. To manzo Allah baya shatawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga babban mutum ya zauna yana magana, a cikin maganganun kai ka tabbatar cewa akwai waɗanda kawai an dai sa su ne a ciki. A ta ce manzo Allah baya yin haka. Idan mutum ya zauna yana labari, yana labari, yana labari, in ba wanda Allah ya kiyaye shi ba, to in ka san kan labarin sai ka ji yana zuba nashi a ciki. Ƙwarai kuwa, amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce kamar yadda kuke zuba labari irin wannan, walakin na sai dai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kana ya takallamu bi kalamin bayyinin faslin, ya kasance yana yin magana ne da wato zance wanda yake bayyananne, kuma yana yin sa ne daki daki, yana rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ya hafazuhu man jalasa ilai, duk wanda ya zauna kusa da annabi a lokacin da yake magana sai ya haddace magana, saboda yadda magana take a warware ba a dunkule ba. An karɓo daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa wato a kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yu'idul kalimata salasan lituqala anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in yi magana yana maimaita ta so uku dan ka fahimce ta daga wurin shi. In dai annabi ya magana to sai ya maimaita so uku dan ka haddace. To wai menene hikimar annabi ya magana har sai ya maimaita so uku? Menene hikima? Wato hikima, idan annabi ya magana, maganarsa ta farko to yana yi ne dan ka ji. Ta farko kenan. Ta biyu ita kuma yana yin ta ne dan ka haddace, dan ka haddace, dan ka haddace. Ƙila kuma yana yin ta ne dan ka faɗaka. Na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin ta ne dan ka yi tunani, dan ka yi tunani, ƙila kuma dan ka bi umarni. Shi yasa yake maimaita magana su uku. Na farko yana yin sa lil istima, na biyu lil wa'yi aw lit tanbihi, na uku lit tafakkuri ko kuma lil amri. Wannan shi yasa annabi ke maimaita magana. A taƙaice dai abin da ake so ka gane cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana yatakallamu bi jawami'il kalimi, yana yin magana ne da matattarin kalmomi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi yana yin magana ne da matattarin kalmomi. Misali faɗinsa sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat. Haka yake magana.
Sallallahu alaihi wasallama. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance kalamuhu faslun la fudula wala taksir. Maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daki daki ne, dalla dalla, baya karawa baya ragewa, sallallahu alaihi wasallam, a cikin abin da ake da buƙata ya faɗi. Shine wa in qala qala al fasla. Idan manzo Allah zai yi magana, yana magana ne daki daki, yani yafsilu bainal haqqi wal batili. Manzo Allah yana rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa yu'idu kalimatahu salasan lituqala anhu. Sannan yi magana yana sake maimaita ta hasso uku dan ka haddace ta daga gare shi. Na'am.
Wal haqqa.
Sannan kuma kaga gaskiya, Duk maganganun manzo Allah suna komawa ne zuwa ga gaskiya din.
yarji'u.
Wato ma'ana yarji'u kalamuhu ila al-haqq, maganan manzo Allah tana komawa ne ya zuwa gaskiya, li'annahu mustaghriqun fi shuhudil haqqi. Shi yasa yarji'u ila al-haqqi, domin shi kansa sallallahu alaihi wasallama ba maganarsa ba ma, shi ma ya dilme ne a cikin haƙƙu, har sai da shi ma ya zama haƙƙu, ya zama nasirul haqqi bil haqqi, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama maganarsa tana komawa ila al-haqqi li'annahu mustaghriqun fil haqqi, ko kuma mustaghriqun fi shuhudil haqqi, la yatajalla fihi illa al-haqqu. Manzo Allah babu abin da yake bayyana cikin sa sai dai haqqu. Wato abin nufi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yatakallamu an hawahu wa shahawati. Shine wa in qala qala al-fasla wal haqqa yarji'u, la yatakallamu an hawahu wa shahawatihi. Manzo Allah baya magana akan san zuciya ko kuma akan sha'awa. Manzo Allah baya magana akan san zuciya ko kuma akan sha'awa. Mawaki yana cewa wai dawilus sukuti salimus sadri bal daqiqu masrubatin ni'mal wajihul murahhabu. Sallallahu alaihi wa alihi sallama baya yin magana akan san zuciya, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya tsarkake shi, ya ce la yandiqu anil hawa, la yandiqu anil hawa, ma yandiqu anil hawa, wa ma yandiqu anil hawa. Manzo Allah baya magana akan san zuciya, duk abin da ya faɗa to ba san zuciya a ciki. Fala yandiqu illa bil haqqi wal haqqa yarji'u. Ya zuwa gaskiya maganganun annabi suke komawa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, ni wato ya zuwa gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya shiga gaba a take mai baya, shi ba haka yake yi ba. Shi yana tsayawa ne a baya, sahabbansa kuma ya kora su gaba. Shi kuma wal mala'iku
Wal mala'iku tatba'u.
Mala'ikun Allah kuma tatba'u, suna take mai baya. Ya kora sahabbansa gaba, shi yana bin su a baya, su suna gaba, shi kuma mala'iku suna take mar baya. Mala'iku suna take masa baya. Dalili, banda kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana renon halitta, dole yana sa su gaba, yana kula da mai tarbiyya da wanda yake ya bauɗe domin ya riƙa dawo da su zuwa ga Allah. Banda wannan, annabi yana da saurin tafiya. Idan ya shiga gaba, to sahabbai a guje za su dinga bin shi a guje. Ai buraka da ake gaya maka ta ɗauki hannun, ana gwada, ana sifanta maka irin saurin shi shine buraka din mai buraka. Ana gaya maka irin saurin tafiyar manzon Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga kuwa ba zai yiwu manyan mutane irin su Abubakar, su Umar, su Usmanu, su Aliyu ba, radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina, a ce suna gudu rawani na faɗuwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana da saurin tafiya. Tafiyarsa in ya taka fa, to takunsa ɗaya sai an yi taku kusan taku uku aka ce, ko taku biyar, kama a riski takunsa guda ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam yana da faɗin taki. To shi yasa sai yake cewa to sahabban su su shiga gaba, shi kuma mala'iku za su bi shi a baya. Sayyidina Abi Hurairah, Allah ya kara mar yadda, yana cewa wala ra'aitu ahadan asra fi mishiyatihi min rasulillah. Ban taɓa ganin wani ɗaya mafi saurin tafiya da ya kai manzon Allah sallallahu. Ya ce kai in kaga annabi yana tafiya, ka annamal ardu tudwa lahu, kai ka ci ana nannaɗe mai Ƙasa ne ana mai ɗayu wuri mai nisa, sai je cikin ƙiftar ido, cikin ƙanƙanin lokaci annabi sai kai wurin. To haka nan waɗanda suka gaje shi, sai ka ce wali daga wuri kaza zuwa wuri kaza ya yi taku ɗaya ya je, wanda bai sani sai ta zage zage, ya za a ce haka, ya za a ce haka, ya gaji annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abi Hurairah ta ya ce, to ni ban taɓa ganin mai saurin da ya kai annabi wurin tafiya ba. Yace idan yana tafiya zaka ɗauka ana nannaɗe masa ƙasa ne. Yace inna lanujhidu anfusana wa innahu lagairu muktarisin. Yace wallahi muna wahalar da kanmu in muna bin shi, amma zaka gan shi kuma a natse yake tafiya. Shi ba sauri yake ba, amma mu muna sauri, muna haɗawa da gudu, shi kuma a natse. To shine sai ya ce to duk sabon su riƙa yin gaba, in suka yi gaba shi kuma sai ya biyo su a baya, mala'iku ne kawai za su iya bin shi, saboda tafiyarsu tana kama da irin tashi. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu shi ma ya sifanta irin tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kana iza masha ya taqallau ka annama yanhadu min sababi. In annabi yana tafiya cicciraki, kai ka ce yana gangarowa ne daga kan tudu. Wal mashi fihi taqallu'u, ma'anan taqallu'i yamshi bi himmatin wa quwwatin wa waqarin. Manzo Allah yana tafiya da himma da ƙarfi da natsuwa, ba cikin gaggawa ba. Sallallahu alaihi wa alihi sallama yana tafiya cikin himma da natsuwa da ƙarfi kuma. Shi yasa ke kora sahabban gaba. Hind ibn Abi Hala yana gaya wa al-Imam al-Hasan, yake ce masa kakanka ya suku ashabahu wa yabda'u mallake bis salami. In ana tafiya kakanka yana kora sahabbansa gaba, sannan duk wanda annabi ya haɗu da shi, shi zai fara gaishe shi. Manzo Allah baya jira a gaishe shi, kamar yadda muke ɗin nan. Zai ga mutum ya zo na yana mazure, yana ɓatar, yana a karam kalla lafiya, yaron nan ne bai da kunya, ana mutumin nan ne kana ganin shi wai ya zo ya zauna yana jira ni in fara gaishe shi. Kuma in ka matsa su yayi magada annabi ce ga mu. Kaji dan fuwan nai, kaji dan fuwan nai. A ka ce ku ne magadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a wurin halaye ka kasa kwaikwayon shi. Wato mafi yawanci ana gadan annabi ne wurin karɓa. Eh, mutum ya tara almajirai ba, ya tara muridai, ya ta karɓa, amma ba wurin kwaikwayon ɗabi'un annabi, wurin tarbiyyar almajiran ba, wurin halaye masu kyau, wurin taimakon almajiri ba kan wannan ba ne. A wurin karɓa ne ake gadan annabin sallallahu alaihi wasallam. Yasa shi Ibrahim radiyallahu anhu ya ce yasuqu sihaban wal mala'iku tatba'u wa yabda'u kullu mallaki bis salami hatta sibyan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya haɗu da shi to shi ke fara gaishe shi, har yara ƙanana. Yara ƙanana ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ke fara gaishe su idan ya haɗu da su sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajal, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحاب السند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Allah ya ƙara lafiya.